إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 28 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442, wadda ta yi daidai da ranar 10 ga watan 5 shekara ta 2021 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 28 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata na Ramadan da muke a masallacin nan na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da albarka da kariya da sauran garuruwan musulmi. Kuma da wannan majalisi za mu yi khatamar majalis ɗinmu da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara, sai kuma in Allah ya ba mu yawan rai zuwa baɗi insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya albarkance mu da wa'annan majalis da muka yi. Za mu tashi yau insha Allah aya ta 34. Na'am, aya ta 34 a cikin tafsirin da muke na Suratun Naml. Na'am. Yau ba za mu amsa tambayoyi ba don mu samu mu kai inda za mu yi aya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
Allah ta'ala ya ce, qalat innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Sarauniya sai ta ce ma manyan fadanta da ta nemi su ba su shawara, su ba ta shawara, suka nuna cewar su a shirye suke ai fada, a shirye suke ai yaki, kuma suna da ƙarfi, suna da jarunta da jajircewa akan yaki. To sai ta ce musu, innal muluka idza dakhalu qarya, su sarakuna idan suka shiga wata alƙarya, wato ta hanyar ƙarfi da rinjaye a kansu, afsaduha, to sai su yi kace-kace da ita, sai su ɓata wannan alƙarya. Waja'alu a'izzata ahliha adilla, su sanya manyan ma'abuta wannan alƙaryar su zamanto wulaƙantattu ta hanyar a karkashe su ko a kama su a matsayin fursunonin yaƙi, ko kuma ma a kama su a matsayin wato bayi, da sauran dai nau'i na ƙasƙanci da yake al'adar sarakuna ne. Wa kadhalika yaf'alun, to haka nan kuma fa za su aikata. A cikin wannan maganar ya nuna cewa ita sarauniya ta karkata zuwa ga ai sulhu, kuma ta yi haka ne bisa izina da tarihi. Ta nuna cewar mai hankali ce, ta karanci tarihi, ta san sirar sarakuna, ta san ɗabi'ar sarakuna. Masu mulki idan suka yi amfani da ƙarfin mulkinsu suka ci galaba a wata alƙarya, to za su yi kace-kace da wannan alƙaryar, za su canza ta. In ma idan sun shige ta da ƙarfi, ko da ba a yi yaƙi ba, suka tilasta ma 'yan alƙaryar suka miƙa wuya suka sallama, amma sun yi ne ba bisa sulhu ba, a'a bisa cewa an yi rinjaye a kansu, to za su canza tsarin wannan alƙaryar gaba ɗaya. Sarakunanta da shugabanninta da manya-manyan dole ne ba za ta bar su a makaminsu ba, don saboda za ta ga kan cewa idan za su ga kan cewa in suka ƙyale su, to mulkinsu ba zai samu tabbata ba. Domin ta ya za a yi ajiye su ne sarakuna, yau an zo an ƙwace mulki daga hannunsu, su ne manyan fada, an ƙwace mulki daga hannunsu, sannan su tsaya a wannan matsayin a ce kuma za su miƙa wuya ga waɗannan wanda suka ƙwace mulki daga hannunsu, ba zai yiwu ba. Saboda haka dole za su canza.
Dole za su canza su kawo wani zubi sababbi, su waɗancan da suke manya na da yanzu dole ba a yi da su, kuma dole su ga wulaƙanci. To al'adar sarakuna kenan. Haka sarauniya ta ce musu, da ta ce kuma wa kadhalika yaf'alun, haka nan suke aikatawa. Wato shi ma Annabi Sulaiman da ya kawo wannan wasiƙa, idan muka ce za mu shiga yaƙi tare da shi ne, in ba mu nemi sulhu ba, to shi ma fa idan ya samu mulki a kanmu haka zai mana. To kun ga wannan ya nuna mana wato ɗaya daga cikin hankali, abin da hankalin ɗan adam ya nuna masa shine ya rinka izina da tarihi, da kuma cewar sanin tarihi shine yake sa ai hasashen mai gobe za ta kawo, mai gobe za ta kawo. Amfanin sanin tarihi kenan. Kuma har yanzu ɗaya daga cikin manya-manyan fa'idodin karatun tarihi kenan, don wanda ya karanta tarihi shine zai iya ba da shawarar hangen abin da nan gaba zai zo, saboda akwai al'ada. Allah Maɗaukakin sarki ya dasa tsarin halittarsa a bisa asbabu, wato sabubba, da cewa in abu kaza ya faru abu kaza zai faru. Kuma waɗannan sabubban ana sanin su ta hanyar la'akari da tarihi, cewa ai gashi sarki kaza ga yanda ya kasance, daula kaza ga yadda ta kasance, daula kaza ga yadda ta kasance. Kun ga abin da Ibn Khaldun yayi kenan a cikin littafinsa wanda yake ta muqaddima, wanda yayi bayanin tarihin wato al'adu da kafa ci gaba na abin da ɗan adam ya gina a bayan ƙasa. To izina da la'akari da lura da tarihi abu ne wanda yake muhimmi, kuma abin da wannan sarauniya ta yi kenan. Wato duk da yake ba a ɗaukan shari'a daga wannan kissar, amma kamar yadda al'imam Ibn Ashur ya ce, wannan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin wannan kissar ya nuna cewar abubuwa ne waɗanda suke wato an kyautata su, abu ne wanda yake kyakkyawa. Saboda haka za a ɗauki kyakkyawar sira, amma abin da yake na shari'a to Allah ya wadatar da mu ta hanyar shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai za mu sami ishara da hikima a cikin waɗannan kissoshi, musamman ta mahangar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana su a cikin Alkur'ani. To da ta gaya musu haka, wato ta bayyana cewar abin da ita take gani shine ta ƙaddamar da abin da zai zamanto a yi asasanta, a yi musalaha, a yi sulhu. To sai ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyya, ni zan aike musu da kyauta, fanadiratun bima yarji'ul mursalun, sai in saurara na ga da me 'yan aiken za su dawo da shi, wato na labarin halin da suka gani da irin labarurrukan mulkin nasa da abin da suka gani. Wannan sai ya sanya ni na ɗauki matsayi, yaƙi za mu yi ko sulhu za mu yi, wanne ne ya fi dacewa? Idan sarki ne wanda yake karɓan kyauta, ya nuna kan cewar in za a bashi haraji ko kuma in za a bashi abin duniya, to wannan ya nuna kan cewar abin na sarauta ne, sai a kara. Idan kuma in akwai alamar cewa wannan ba shine a gabansa ba, annabi ne wanda risala ce, isar da saƙo ne na Allah shine a gabansa, to ba zai karɓi wannan hadiyar ba. To in ku annabi ne, ba mu da wata wata sai dai mu miƙa wuya gare shi. Kun ga wannan ta yi amfani da wato a tunaninta da duba da lura da ta yi. To abin da ta ɗauka kenan, ta ce za ta aika musu da kyauta. To ita kyauta tana daga cikin abin da yake nuna cewar mutum ba rigima yake so ba, domin ana yin kyauta domin neman soyayyar wanda kake yi ma kyauta, ko kuma domin neman wani abu na kyautata masa. To sai mu ci gaba.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولتخرجنهم
Wala nukhrijan.
Wala nukhrij
ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Allah ya ce falamma ja'a Sulaiman, yayin da wato ‘yan aike suka zo ma Annabi Sulaiman, ba a faɗi fi'ilin ba saboda an fahimce shi daga cewa fanaziratun bima yarji'ul mursalun, zan duba in ga abin da ‘yan aike suke za su dawo da shi na labari. To da ‘yan aike suka zo ma Annabi Sulaiman da wato da wannan hadiyar da kyautar, qala atumiddunani bimal, sai ya ce kuna so kuna ƙara, kuna yi wato kuna ƙari, kuna min ƙari ne da dukiya, wato kuna kawo min abin da wai zai ƙara dukiya, zai ƙare ni na dukiya. Fama atani Allahu khairun mimma atakum, to abin da Allah ya bani ya fa alheri da abin da ku ya baku na duniya. Wato abin da Allah ya bani na addini da annabci da mulki, mulkin kuma ba mulkin mutane ba, mulki da ya hada hadda na aljanu da tsuntsaye da shaidanu. To abin da Allah ya bani ya fi fifiko da abin da ku Allah ya baku, tunda ku duniyar ce kawai kuke da ita. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun, bari ku dai kawai kuna alfahari ne da wannan kyauta taku, kuna ganin kyautar za ta, wato kyautar ita ce za ta zamanto ta saye ni, na ƙyale sako da na aika. Wannan Annabi Suleiman ya ƙi karɓar hadiya, ba wai dan ba a karɓar hadiyar kafiri ba, tunda na farko dai wannan shari'a ce kafin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma izina da shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a shari'arsa shi yana karɓan hadiya, a shari'arsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi hadiya daga sarakuna na kafirai, ya karɓi hadiya daga Muqawqis da ya tura masa da alfadara Bulbul da kuma kuyanga Mariya Alqibtiyya wadda ta haifa masa Ibrahim ɗansa na ƙarshe, wanda ya rasu bayan yayi shekara 1 da 'yan watanni bayan hijira kenan a Madina. Saboda haka kun ga karɓan hadiya daga wajen kafiri ba wani abu ne wanda yake ba a yadda da shi ba. Amma Annabi Suleiman ya ƙi karɓar wannan hadiyar saboda hadiyar ta ƙunshi nau'i na rashawa, wato ka karɓa don ka ƙyale mu. Shi kuma ya rubuta musu an la ta'alu alayya wa tuni muslimi, kada ku girman kai a gare ni, ku zo kuna masu miƙa wuya gare ni, kuna masu musulunta, wato su bar shirka su dawo ga tauhidi. Tunda me yasa ya tafi? Ai saboda alhuda da ya gaya masa cewa ga mutane da suna bautar rana, suna yin sujada ga rana ba ga Allah ba. Saboda haka ba zai yi ikirari ya ƙyale su akan rashin tauhidi ba. To yayin da idan suka kawo masa kyauta ya karɓa da zumma cewa to ku ci gaba da abin da kuke yi na bauta, kaga kenan ya karɓi kyauta dan ya bar abin da yake shine gaskiya. To wannan ita ce ake ce ma rashawa. Rashawa shine a baka kyauta, a baka alheri na duniya dan ka take haƙƙi, ka hana haƙƙi, wato ka kizartar da haƙƙi, ka kizartar da haƙƙi. Shi yasa ake maganar hadayal ummal gulul, wato kyauta da ake bama ma'aikata ƙwange ne, wato nau'i ne na gululi, ɓoyewar ganima. Saboda yayin da aka bama mai aiki kyauta, wannan zai sanya shi ya sassauta wajen wani haƙƙin. Wanda yake ba shi kyauta daga ya zo ofis, duk aikin da yake gabansa sai ya watsar, duk aikin da yake gabansa sai ya watsar. Masinja ma da yake wani aiki, in an tura shi ya je ya kai wani fayil, kaiwa ake batun fayil, je ka kawo ruwa ga Alhaji ya zo, sai ya ƙyale shi da aikinsa. Saboda me? Saboda kyauta da ake bashi. To shi yasa kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ka'ida, hadayal ummal gulul, wato hadiya da ake bayarwa, kyauta da ake bama ma'aikata a fagen aikinsu, to wannan rashawa ce. To hadiya za a karɓe ta matsawar hadiya ce, amma idan ta zamanto rashawa ce akan mutum ya sassauta haƙƙi, ya sassauta riko da addini, to wannan ta zamanto rashawa kuma ta zamanto suhut. To shi yasa Annabi Suleiman sai ya raddin wannan hadiyar, bayan ma kuma yayi raddinta, yayi musu raddi mai isa matuƙa da cewa kuna alfahari ne da abin da kuke da shi na duniya, kuna tsammanin duniya za ta sai komai, duniya ba ta isa ta sai addini ba, ballantana abin da wanda yake akan annabci, bayan Allah ya bashi addini, ya bashi annabci, kuma ya bashi mulki, mulki ma ba irin na sarakunan duniya ba, don babu sarkin duniya da ya samu mulki akan aljanu Ko akan tsuntsaye. To da ya gaya musu wannan, sai kuma ya ce irji' ilaihim, ya ce masu jakada koma wajensu, falana'tiyannahum bi junudin, za mu zo musu da rundunoni, la qibala lahum biha, ba su da ikon tunkararsu, wala nukhrijannahum minha adilla, kuma za mu fitar da su daga cikin alƙaryar tasu a wulaƙantai, wato a wulaƙance, wahum saghirun, alhali suna kaskantattu. Abinda Bilqisu take cewa tana jin tsoro, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. To wannan shine ya ce abin da dama ta hanga kenan, ta san cewa wato shine kuma Annabi Suleiman ya tabbatar cewa idan dai ba za su zo su miƙa wuya ba salin alin kamar yadda ya tura musu da wasiƙa, to idan kuma suna alfahari da abin da suke da shi, to su sani cewar shi abin da Allah ya bashi ya fi abin da Allah ya ba su, kuma zai zo musu da rundunonin mayaka wanda ba su da ikon tunkararsu. Ba suna cewa nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid ba, suna alfahari, suna fariya da ƙarfinsu da jarumtarsu wajen yaƙi. Yace to mu za mu zo musu da rundunoni da ba su da ikon tunkararsu, la qibala lahum biha. To na'am.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Qala ya ayyuhal mala'u, Allah ya ce Annabi Sulaiman sai ya ce ya ku jama'ar fada, ya ku manyan fada, ayyukum ya'tini bi arshiha, waye daga cikin ku zai zo min da gadon sarautarta qabla an ya'tuni muslimin, tun kafin su zo min suna wato masu musulunta, masu miƙa wuya. Annabi Sulaiman ya fahimci daga raddin da yayi cewa ba za su zo su tunkare shi ba, za su zo suna masu miƙa wuya. To sai ya nufin ya nuna musu irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na mu'ujizozi, don wannan ya zamanto imani yayin da zai shiga cikin zuciyarta ya shiga da ƙarfi saboda ta ga aya. Domin wannan ba wai don a ɗauko shi a matsayin ganima ba ne, saboda ganima abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka keɓantar da ita gare shi, kamar yadda ya zo a hadisin Hudhaifa, wa uhillat liyal ghanaim, an halatta ganima gare ni, sauran annaba ba a halatta musu ganima ba. Saboda haka ba wai zai ɗauko ne a matsayin ganima, a gadon sarauta ta a matsayin ganima ba, a'a, domin ya nuna mata mu'jiza, ya nuna mata aya. Kuma in kuka kula surar daga maksudinta shine ta nuna mulkin zalunci da yanda ya ƙare, shine mulkin Fir'auna, ta kuma nuna mulki wanda mulkin bai sa mai mulkin ya makance gabarin ganin ayar Allah ba ya musulunta, don a tabbatar da muminai akan cewa to ga waɗanda ma Allah ya ba su mulki ya ba su duniya, amma wannan bai makantar da su ba, sun ga aya sun yi imani. To saboda haka maksudin cewar a zo masa da gadon sarauta na ita sarauniya, domin idan ta zo ta ga abin mamaki, ta ga mu'jiza, ta ga aya. To da ya faɗi wannan ya ce ma ya ku taron manyan mutane, wane ne daga cikinku zai zo min da wannan muhimma? Ya faɗi ga abin da yake so a yi masa. Shi sarki haka yake, umarni kawai zai bayar. To Allah ya hore masa rundunoni iri-iri.
Yace gabaki ɗaya wane ne zai zo min da gadon sarautarta kafin su zo suna musulmi? Qala ifritun min aljin, sai wani ifritu daga aljanu. Al-ifrit shine kakkarfa, gwarzo daga cikin aljanu din, wato wanda yake kuma bayan ƙarfin ma kuma dahiya ne, wato wanda yake mai gwani, wanda yake fitacce, wanda mai iya tsari, mai iya shiri. To shine ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqami, ni zan zo maka da gadon sarautar nata kafin ka tashi daga majalisinka, wato majalisin da kake, kafin ka tashi daga zaman fada, inda yake zaman fada domin alƙalanci, domin zaman sarauta. To kafin majalisin fada ya tashi, ya ce zan zo maka da gadon sarautarta. Kuma gadon sarautar nan fa a Yaman ne. Shi ku Annabi Sulaiman yana Sham, yana Urushalim, Baitul Maqdis, yana Baitul Maqdis. Ka duba tsakanin Sham da Baitul Maqdis tafiyar. To ya ce wa inni alaihi laqawiyyun amin, kuma ni wato kakkarfa ne wajen yin wannan, wajen ɗauko gadon sarautar nata. Amin, amintacce ne, wato amintacce ne akan abin da ke cikin wannan gadon al'arshi, akan wannan gadon sarauta. Kun ji yanda Ifritu ya kambama kansa, ya ce zai kawo shi, kuma ya zo da abin ban mamaki. Ba ana zaune a majalisi ba, zai yi tafiyar da ake yin, wato a tafiyar da ake yin sama da watanni, sama da wata biyu, tunda tsakanin Madina, a na'am, tsakanin Hijaz da can ƙarshen Yaman, tafiyar kwana wajen 40 ce. Tafiyar tsakanin Madina da Sham ita ma tafiyar wajen kwana 40 ce. Saboda kaga ana maganar sama da wata biyu. Yace shi za a yi a cikin 'yan awoyi kaɗan kafin a tashi daga majalisin fada ya kawo gadon sarautar sarauniya. Kuma ya ce ni ƙaƙƙarfa ne akan haka. Wato ya yabi kansa da abin da ya san Annabi Suleiman a wajensa shi yake nema domin bayar da aiki ga wanda zai masa aiki. Alƙuwatu wal amana, ƙarfi da kuma aminci. Wannan su ne sifofin da suka zo a Alƙur'ani na sifar wanda za a bama wato shugabanci ko sarauta ko aiki wanda yake na nauyi na amanar al'umma. Inna khaira manista ajarta alqawiyul amin. Fiyayyen wanda ka ɗauka aiki shine ƙaƙƙarfa mai aminci. Ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Ka sanya ni akan kula da taskokin dukiyar ƙasa domin ni amintacce ne, makiyayi, masani. Hafiz mai kiyayewa amana kenan. Alim masani mai ƙarfi kenan. Tunda ƙarfin ba ana nufin ƙarfin ƙwanji ba. A'a, dukkan ƙarfin iya abu shi ake nufi, wanda ilimi yana daga cikin wannan. To kun ga wannan ya nuna hatta aljanu sun san cewar amana aba ce kyakkyawa. To ta yiwu kan cewa wannan a wajensu haka suka sani, ko kuma sun sani saboda cewar Annabi Sulaiman annabin Allah ne. Ka'idarsa wajen wanda zai masa aiki shine sai ya samu wa'annan abubuwa guda biyu, alquwwatu wal amana. Kuma a kanta aka gina a siyasar shar'iyya, kamar yadda Sheikh islam Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa a siyasatu shar'iyya yake nunawa cewa ga kowace wilaya abin da ake dubawa kenan. Akwai wilayar da an fi son ƙarfi bisa aminci, to sai a ƙaddamar da wanda yake janibin ƙarfi ya fi janibin aminci wajensa, kamar shugabancin yaƙi. Kamar shugabancin yaƙi, a kaga ko da akwai wato akwai mutum kwamanda bai yi fice ba wajen amana, amma in ya zamanto ya yi fice wajen ƙarfi da iya jagoranci da jarunta, to sai a sanya shi a matsayin shine kwamanda. Sai a sanya shi a matsayin shine kwamanda. Kaga da yawa daga cikin yaƙoƙin Sayyidina Umar, Khalid bin al-Walid yake turawa. Bayan kuma gashi ga Abu Ubaida shine aminu hadhihi al-umma, amintaccen wannan al'umma, wanda kuma Sayyidina Abubakar shi ya tura. Ko da yake dai Abu Ubaida daga baya ya rasu a lokacin ta'unu Amwas, amma daga baya Sayyidina Umar Khalid bin al-Walid yake turawa. Ga irin su Abu Dharr a ciki.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ƙasa ba ta taɓa ɗaukan wanda ya fi gaskiyar magana ba irin Abu Dhar. Amma ya ce masa, kai Abu Dhar, ina so maka abin da nake so ma kaina, kuma kai ina ganin kai mai rauni ne, kada ka taɓa yadda ka ɗauki shugabancin mutum biyu, kuma kada ka ɗaukace za ka yadda ka ɗauki amincin kula da dukiyar maraya. Ga amincin, saboda amincinsa ya ce saboda halinsa na rauni, saboda shi Abu Dhar rauninsa shine ba ruwansa, yana da wani ra'ayi na kan cewa ba a tanadi don gobe, idan kuɗi suka shigo yau kakkai tunanin gobe, saboda haka dukiyar maraya ma gani zai kawai a gama da ita, Allah zai kawo na gobe. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kada ka ɗauki shugabanci, dan shugabanci yana buƙatan Hazm, wanda kuma abin da yake da shi na amana ba zai yi maganin wannan gibin da yake da shi ba. To kowace wilaya da abin da take so. To shi Ifrit ya gane Annabi Sulaiman a manhajinsa, a tsarinsa na annabawa, ya san cewar riƙe amanar al'umma da riƙe amanar aiki da za a sa mutum sai mutum ya sai an hada da za a sa ma'aikaci sai ya hada waɗannan sifofi guda biyu, alquwwatu wal amana, ƙarfi da aminci. To kuma kun ga wannan da ya zo ya faɗi shi abin da yake da shi, Annabi Sulaiman bai masa inkari ba, ya dai faɗa, ya cika kansa. Kuma wannan ya nuna kan cewar wato mutum zai iya faɗan abin da yake da shi na mawahib, zai iya faɗan abin da yake da shi na kyaututtuka, musamman idan akwai maslaha a cikin wannan. Domin shi kansa ai Annabi Suleiman da shi da mahaifinsa, kamar yadda ya zo a farkon kissar, Annabi Suleiman ya ce ya ayyuhan nas ullimna mantiqat tayr wa utina min kulli shay. Haka ya ce ko an sanar da mu zancen tsuntsaye kuma an ba mu kowane abu daga cikin mulki. To kaga ya nuna wannan faɗan abin da mutum Allah ya bashi na kyaututtuka ne, wanda kuma malamai a nan suna magana kan cewar malami idan a waje aka zo waɗanda suke ba koman komai ba ilimi suna bayyana kansu ana ganin su malamai ne, babu laifi malami ya fito ya faɗi kansa, ya ce na karanta kaza, na san kaza. Wanda ake ganin kan cewa malami ne, me ya karanta? Ya san kaza, ya san kaza, ya san kaza, ya san lashinandu, ya faɗa. To wannan babu laifi mutum ya faɗa. To da ya faɗa haka Allah ta'ala ya ce qala alladhi indahu ilmun min alkitab, sai wanda yake da ilimin littafi, wanda a wajensa akwai ilimin littafi, sai ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, ni zan zo maka da gadon sarautar tata kafin ganinka ya kifta, wato kafin idanka ya kifta, wato kafin ka kifta idanka ka kalli abu, kafin ka ɗauke ganinka daga gare shi, ga gadon nan a gabanka. To wannan an sifanta shi da cewa indahu ilmun min alkitab, yana da ilimi na littafi. Littafi nan da ake nufi waɗansu sun fassara shi da attaura, amma waɗansu kuma sun ce jinsin littattafan Allah, yana da ilimin jinsin littattafan da Allah ya saukar, wato ilimi na wanda yake ya ƙunshi hikimar da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar akan harsan annabawa. To wajen wane ne wannan? An rawaito daga Ibn Abbas cewa yana daga cikin siddiqin masu isa matuƙa wajen gaskata annabawa, wanda yake yana cikin 'yan majalisar Annabi Sulaiman, ana ce masa Asif ibn Barkhiya. Haka nan ma Yazid ibn Ruman da waɗansu daga cikin malaman tafsir duk haka da su Qatada suka ambace shi da haka. Waɗansu kuma suka ce ba shi ba ne, amma Allah madaukakin sarki bai gaya mana wane ne ba, sai sifar tasa cewa yana da ilimi na littafi, wanda ya nuna abin da yake da shi na ilimi ya fi abin da shi wannan ifritu yake da shi na ƙarfi, wanda ya nuna da ilimi ya fi ƙarfin ƙwanji, saboda abin da ke cikin ilimi na sanin wato asbab na halittar Allah, don ba komai ba ne ƙarfi yake kawowa, ba komai ne ƙarfi yake kawowa ba. Idan ka san asbab wanda da su ne Allah yake tabbatar da abu, to wannan Allah ya baka hanya ta samun injazin duk abin da za ka yi. Waɗansu daga cikin malamai yawa-yawa ma abin da suka ce shine wai ya san ismullahi al'azam, sunan Allah mafi girma wanda in an roƙe shi da shi yake amsawa. Saboda haka Allah ya nuna wannan mu'jiza. Waɗansu ma sun ce ainihin alladhi indahu ilmun minal kitab Annabi Sulaiman din ne kansa.
Annabi Sulaiman ɗin ne kansa don ya nuna mu'jiza. To amma kamar yadda muka ambata, mafiya yawan malaman tafsiri sun ce wani bawan Allah ne daga cikin wato 'yan majalisar Annabi Sulaiman, amma Allah ya yabe shi da cewa yana da ilimin littafi. To kaga ilimin littafi wanda aka saukar ya nuna imaninsa, tunda wanda yake da ilimi na littafi wannan zai zamanto mai imani, tunda abin da ilimi yake hukuntawa kenan, ilimin sanin Allah yana hukunta mutum ya imani da shi. To kuma musamman gashi ma waɗansu daga cikin tafsiran magabata sun ce yana daga cikin siddiƙai, wato waɗanda suke a darajar farko ta mabiya annabawa, darajar farko ta mabiya annabawa, irin darajar Sayyidina Abubakar. To da ya faɗi wannan, Allah ta'ala ya ce falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Yayin da Annabi Sulaiman ya ga wannan gadon sarautar na sarauniya a Bilqis, ya gan shi tabbaci a gabansa, qala hadha min fadli rabbi, sai ce wannan daga cikin falalar Ubangiji ta ce, liyabluwani, domin yayi mun jarabawa, a ashkuru am akfur, zan gode ko kuwa zan butulce. Wato zan gode idan na gan shi cewa falala ce daga wajen Allah, ba tare da wani tsimi da ƙarfi da dabara ta ba, ba kuma in tsaya da haƙƙin wannan, to ita ce jarabawar. Ko zan butulce ya zamanto na taƙaita wajen bayar da wajibi da wajibci. To sannan bayan da ya faɗi wannan, kun ga wannan Annabi Sulaiman ne ya faɗa, ya ce hadha min fadli rabbi. To wannan shine halin wato a masu godiya ga Allah. Idan suka ga ni'ima ba sa ganin kansu a ciki, Allah suke gani, ba sa ganin iyawarsu ko dabararsu ko gadansu ko makamancin wannan, Allah kawai suke gani. Yace hadha min fadli rabbi. Domin ta za a yi abin da yake gadon sarauniya wanda yake a can Yaman a zo masa da shi kafin kiftawar ganinsa, nan take a zo masa da shi kafin kiftawar ganinsa, wannan ya fi ƙarfin abin ya zamanto da wani abu in ba da in ba tsagwaron falala daga Allah ba. To tafarkin annabawa masu godiya ga Allah shine su dangana falala ya zuwa ga Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da kuke da ita daga wajen Allah ne. To kuma Allah abin da yake so kenan, idan yayi ni'ima a gan shi, kar ka ga dabararka, kar ka ga iyawarka, kar ma ka ga asbab, ka ga cewa falalar Allah kawai. To sai Annabi Sulaiman kuma sai ya juya yana wa'azi, ya ce wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi. Wanda duk yayi godiya to yana yin godiya ne domin amfanin kansa, domin godiyar shine zai sa ni'imar ta dawwama kuma ta buɗe masa ƙofar kawo ƙari. Kamar yadda ake cewa ita godiya da baibayin ni'ima ce wadda take nan, kuma mai jawo wato mai farauto wata ni'ima ce wadda yake da bata nan wata ta zo. Saboda in kai godiya ni'ima za ta dawwama kuma za ta buɗe maka ƙofar almazid, ƙari. Wa man kafara, wanda kwadi ya butulce, fa inna rabbi ghaniyun karim. Wato duk wanda ya butulce ni'ima to Ubangiji na wadatacce ne ga barin wato godiyarsa, karim mai kuma wato girma ne, ba zai gaggauta masa ukuba ba, ba irin wanda yake a nan da nan zai harzuka ba. Yana da halin girma wanda yake halin girman zai sa shi yayi haƙuri, ba zai gaggauta hukuba ga wanda ya cancance ta ba sai lokacin da ya ga dama, saboda ya san yana hannunsa ba inda zai je. To a nan Ibn Kathir bil munasaba ya kawo hadisin Abu Dhar, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kalu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Shi yasa ya ce wanda duk ya gode ya gode ne dan kansa, wannan ba zai ƙara mulkin, ba zai ƙara Allah a mulkin komai ba. Da kowa da kowa zai butulce ma Allah, wannan ba zai rage mulkin Allah da komai ba. Da kowa da kowa zai taru godiya kawai yake ga Allah, ba zai ƙara mulkin Allah da komai ba. Wanda duk yayi godiya ga kansa yayi, ga kansa yayi. To shine Annabi Sulaiman yana nata wannan. Kuma kun ga inda Allah ya ce Annabi Sulaiman da ya ce, inda Allah ya ce wa man kafara fa inna rabbi ghaniyun karim, bai ce fa innahu ghaniyun karim ba, sai sake maimaitawa fa inna rabbi, Ubangiji na, dan yayi takidi ya kuma kirarin ban girma gare shi. Saboda kirarin ban girma ga makani ne na nuna godiya ga Allah akan ganin ni'imar da yayi. Yayin da Allah ya yi maka ni'ima, to lokacin ne ya dace kai kirarin ban girma a gare shi. Saboda kyauta ga ni'imar Allah, kamar yadda malamai suka bayyana, mataki uku ce. Kasancewa daga Allah take, kamar yadda ya ce hadha min fadli rabbi. Sannan ka yabe shi, Wato ka yabe shi da kyakkyawan ambato, ka zanta da ni'imar. Ya ayyuhan nasu ullimna mantiqat tayr wa utina min kulli shay inna hadha lahu al-fadlul mubin. Ka faɗa kamar yadda Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Yace ana sayyidu waladi adama wala fakhra, ni ne shugaban yan bani adam baki ɗaya, ba kuma ina alfahari ba ne. Wato ina aikata umarni ne da Allah ya faɗa cewa na gode masa, na zanta da ni'ima. Sannan na uku kuma a aiwatar da ni'imar inda Allah ya ce, babu zalunci, sai dai a yi ta yadda Allah ta'ala ya ce. To shi yasa nan Annabi Sulaiman sai ya ƙara maimaita ya ce fa inna rabbi, dan ya isa matuƙa wajen yabo ga Allah. To
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو، وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله، إنها كانت من قوم كافرين.
Allah ya ce qala nakiru laha arshaha. Annabi Sulaiman ya ce ku sauya kamar gadon sarautar nata. Nanzur, mu duba mu gani, sai mu wato sai mu ta'ammuli, mu lura mu gani. Atahtadi, shin za ta shiryu ya zuwa ga ta gane shi, am takunu minal ladina la yahtadun, ko kuwa za ta kasance cikin waɗanda yake su ba sa shiryuwa. Wato za ta yi amfani da hankalinta ko kuwa ba cikin waɗanda ake fatan za ta yi amfani da hankalinsu ba ne. Shi ne fa'idar da ya ce am takunu minal ladina la yahtadun, bai ce a tahtadi am la tahtadi ba. Dan inda ya ce am la tahtadi ko ba za ta gane ba, ta yi dan gaba za ta gane, amma so yake ya gane ita tana daga cikin mazowar shiryuwa ya zuwa ga fahimta, wato masu aiki da basirarsu, ko ba ta cikin waɗannan. Domin in tana cikin masu shiryuwa ya zuwa ga ta gane wannan, ta yi amfani da tunaninta da hankalinta, to za a yi fatanta musulunta. Saboda shi musulunci dama abin da ya gada kenan, yana son mutane masu lura, masu hankali, masu amfani da basirarsu. To shine Annabi Suleiman ya ce a yi mata wannan dan a gwada ta. Falamma ja'at, yayin da ta zo, sai aka qila a haka za arshi, sai aka ce mata, wato Annabi Suleiman ya sa a ce a tambaye ta, a haka za arshi, al'arshinki haka yake? Wato a haka gadon sarautarki yake? Wato bai ce mata wannan gadon sarautarki ba ne, sai ce haka gadon sarautarki yake? Sai ta ce qalat ka annahu hu, sai ta ce kai ka ce shi shi ne. Kaga basirarta ta bayyana cewa mai hankali ce, bata ce shi ba ne, bata ce kuma ba shi ba ne, ta ce ka annahu hu, kai ka ce shi shi ne. Allah ya ce wa utina al-ilma min qabliha. Annabi Sulaiman ya ce kuma an ba mu ilimi tun kafin ita, wato an ba mu ilimi wanda yake ya kera nasu ilimin. Wannan Annabi Sulaiman ne yake tahadduthan bi ni'matillah. Ga ta tazo, ga gadon sarautar nata, ga irin abin da aka yi, ga irin ta hatta kasa gane Allah abin da Allah ya bashi, wato cikin lokaci kankani shaidanu da wato aljanu da yake da su suka juya kamar gadon nata har ta kasa gane shi, amma kuma saboda tana da basira bata ce ba shi ba ne. To sai Annabi Sulaiman ya koma kuma yake ambata irin ni'imar da Allah ya masa, ya ce wa utinal ilma min qabliha, an ba mu ilimi kafin ita, wato abin da Allah ya ba su, walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma, an ba mu ilimi kafin su, wa kunna muslimin, kuma dama can mu mun kasance musulmi. Me ya amfanin ilimi in ba musulunci? Bayan ilimi kuma Allah ya ba mu musulunci, wato masu miƙa wuya ga Allah. Wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah, abin da ta kasance tana bauta ma ba Allah ba, wannan ya kawar da ita wato gabarin bautar Allah, tare da wannan hankali nata da wannan basirar tata, wanda ya nuna duk basirar mutane shirka tana dakusar da tunaninsu. Duk basirar mutum Duk hankalinsa in yana zuwa wajen 'yan bori da boka, to wallahi sai ya rasa kansa. Daƙiƙi wanda ya fi kowa lalacewa, bobawa ba ma guje, sai ya fi shi. Saboda shi ga shi da basira, amma an zo an sanya shi yana ƙwaƙulo idanun mutane, yana shan jinin mutane. To shine ya ce wa saddaha ma kana ta'budu min dunillah, abin da take bauta ma ba Allah ba ya kautar da ita daga hanya duk da hankalinta. Wato kamar yadda Allah madaukakin sarki ne yake faɗa, fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma jaa amru rabbik wama zaduhum ghayra tatbib, wama zaduhum ghayra tatbib. Wato gumakan da suke bauta ma ba Allah ba, ba su kare su da komai ba, ghayra tatbib, in banda a ce musu tabbat, wato shine a ce wato sun halaka, wato gumaka ba su kare su da komai ba sai halaka. To shirka ba ta karan mutum da komai, duk rinjayen hankalinsa, wato sai halaka. Shine abin da wannan kun ga wa'azi ne Annabi Sulaiman yake domin ya bayyana irin hadarin da ke cikin shirka. Innaha kanat min qaumin kafirin, haƙiƙa ita ta kasance daga cikin mutane waɗanda suke kafirai, wato ta taso a cikin kafirci. Don haka fitowarta daga cikin abin da mutanenta suke ciki, wato abu ne wanda yake mawuyaci, ba zai samu ba sai da taufiƙin Allah. Wato ka lura da wanda kake kira, ka sani, ka san irin halin da yake ciki. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Mu'adh, innaka ta'ti qauman min ahli, innaka ta'ti qauman ahla kitab, zaka je ma waɗansu mutane ahlul kitab, wato suna da littafi, dan ka san wanda zaka kira. Kun ga Annabi Sulaiman yayi mata, yayi evaluation, ya santa, yayi mata, ya fayyace ta, yayi studying ɗinta, ya karance ta gaba ɗaya, ya fahimce ta, ya fahimci psyche ɗinta, wanda wajibin dukkan wanda yake akan tafarkin annabawa, mai kira akan tafarkin annabawa, haka ya wajaba kai da wanda kake kira, ka san irin abin da suke ciki. Na'am, sai Allah ya ce,
قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Qila laha adkhuli sarh, sai aka ce mata to ki shiga fada, wato ki shiga wannan katafaren gini na fada wanda aka yi. Gini ne wanda aka yi sahan, wanda aka yi farfajiyarsa da wato da kaskon ƙaro da gilashi, wanda ana ganin abin da ke ƙarƙashinsa, ana ganin ruwa da kifaye suna tafiya. Sai aka ce mata to ki shiga cikin fada. Falamma ra'athu hasibathu lujja, da ta gan shi sai ta ɗauka ainihin wato ruwa ne wanda yake a cikin, wato ruwa ne wanda yake gudana a ƙasa. Wa kashafat an saqaiha, sai ta yaye makyangyamanta, ta yaye ƙaurinta. Qala innahu sarh, sai ya ce mata a'a, ai wannan farfajiya ce, wato suminti ne, fulo ne aka yi, mumarradun min qawarir, wanda aka lulluɓe shi da kaskon ƙarau, aka fiƙe shi, wato aka yi lumi-lumi da shi da kaskon ƙarau. Qalat rabbi inni zalamtu nafsi, tana ganin wannan sai ta ce ya Ubangiji na, hakika na zalunci kaina. Wato da yin sujada ga wani ba kai ba, da yin sujada ga rana. Wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin, kuma na miƙa wuya tare da Annabi Sulaiman ga Allah ubangijin talikai, ta musulunta. To kun ga wannan shine ayar cewar ga mulkinta, walaha arshun azim, tana da gadon sarauta mai girma, amma da ta ga aya sai ta ce wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Yanzu irin su Ammar, irin su Bilal, irin su Suhaib da sauran sahabbai 'yan ƙanana da waɗanda suke ana ganin su fa a koman komai ba, ana cewa a kore su don manya-manya masu cika ido su zo da su za kafin a gaya musu ayoyin Allah. Idan suka ji wannan, yaya za su ji? Su ce to kun gani waɗannan me ake da wani, me ake da Abu Jahal, me ake da Walid ibn al-Mughira, makaho mai makantar zuci, me ya samu na mulki? Ya kasa ganin ayar Allah. Amma jubi Bilkisu mai gadon zinari, tana ganin ayar Allah tace wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Saboda haka tare take da mu.
Tare take da mu, ahali ce ita ma, sai su ji daɗi. To shine ayar. Daga cikin ayar wannan kissar kenan, wato ta tabbatar da sahabbai da yaƙini akan cewar abin da suke akai haƙiƙa gaskiya ne. Ga waɗanda Allah ya ba su mulki ma da suka ga ayar Allah sun miƙa wuya, kuma ga yanda suke da basira. In basira ta zamanto basira ce, ko da shirka ta gurɓata ta, idan da taufiƙin Allah sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa shirkar, duhun shirkar ya kau, mutum ya miƙa wuya ga Allah Ubangijin talikai. To wanda ya nuna girman musulunci da falalarsa da alherinsa da albarkarsa. To alhamdulillahi rabbil alamin, a nan za mu tsaya a tafsirin wannan shekara, sai kuma in Allah ya kai mu a shekara mai zuwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mun gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya yi mana muwafaka da yin waɗannan majalisai na tafsirin Alkur'ani guda 28 a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Muka kasance tare da Alkur'ani, wanda yake kuma watan na Alkur'ani ne, kamar yadda muka faɗa a muƙaddima. Muna kuma roƙo ga Allah jalla wa'ala ya sanya kamar yadda muke ƙauna azumi ya yi mana ceto, shi ma Alkur'ani ya cece mu. To an yi, domin yin wannan abu akwai hidindimu da aka yi masu yawa, wanda muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki waɗanda suka yi wannan hidima kan Allah ya musu kyakkyawar sakayya. Tun a farkon watan akwai wanda suka yi hidimar aiko da kayan abinci da za a raba mabukata, saboda a samu sauƙin raɗaɗin yunwa a cikin wannan wata ga bayin Allah. An yi rabon nan kashi-kashi, kuma mutane daban-daban da suka kawo, ba so suke a faɗi sunayensu ba, amma Allah ya san su. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa daga gare su, kuma Allah ya ruɓanya musu abin da suka yi na lada, kuma ya yalwata musu arzikinsu, ya ƙara musu a cikin falalarsa, ya yaye musu baƙin ciki kamar yadda suka yaye baƙin cikin wanda suke cikin baƙin ciki. Akwai kuma waɗanda suka rinka hidima na sha'anin lantarki, sha'anin diesel. Mun ga dai yanda har a farkon karatun nan muka yi kira akan sha'anin samar da wuta, kuma akwai wanda suka yi ƙoƙari, abin har ya kai magana ma wajen shi ministan power, har ya aka hira da shi a BBC akan wannan. To amma dai duk da haka an samu barazana mai yawa, wanda Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa da ni'imarsa ya sa aka samu bayin Allah da suka rinka ba da gudunmawar duro-duro na diesel da jarka-jarka ta diesel, yanda ya zamanto ba a taɓa samun yankewar makamashi ba domin wannan karatu, domin a tarawi, domin tahajjud. Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda suka haskaka ɗakin Allah, Allah ya haskaka musu kabarinsu. Akwai kuma waɗanda suka rinka turo da taimako domin abin da za a yi na gudanar da wannan, waɗansu a cikin account akwai wanda ba su raina abin da za su ba ma Allah ba, komai ƙanƙantarsa za su turo. Akwai wanda zai turo transfer ɗin ₦5, kuma wannan Allah Maɗaukakin sarki ya sani, kuma Allah mai yabawa ne, kuma ya karɓa, kuma zai ruɓanya masa ita. Da wanda suka turo da kaɗan da yawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Da wanda duk suka yi kuma abubuwa na ihsani ga sha'anin ilimin nan da ake yaɗawa. Akwai wanda suka ɗauki nauyi na yaɗawa, kamar wanda suke kula da Facebook page live wanda aka yi da sunana Dr. Bashir Aliyu Umar, da hidimar Sunna TV da suke yaɗa karatun kullum daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma, da Africa TV daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na safe, da ARTV suna yi daga 5 zuwa 6, sannan daga 11 zuwa 12, da NTA suna yi daga 4 zuwa 4 da 5, 4 da rabi, sannan kuma da 12 na dare zuwa 12 da rabi na dare, da Rediyon Pyramid ƙarfe 10 zuwa 11 na safe, da Rediyon Garanti kullum 9 zuwa 10 na dare, da Express Radio 11 zuwa 12 na dare, da Freedom Radio daga ƙarfe 6 zuwa 6 da rabi na safe, da Ray Power daga 8 zuwa 9 na dare, da talabijin na Hijira Suna daga 7 zuwa 8. Duk waɗannan yawa-yawansu bayan Allah ne suka ɗauki nauyin yin wannan karatu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa daga gare su. Waɗansu a lokacin da kafofin yaɗa labaran suke faɗa, suna faɗan wanda ya ɗauki nauyi, waɗansu kuma ba sa faɗa. To duk dai da waɗanda aka faɗa da waɗanda ba a faɗa ba, Allah Maɗaukakin sarki ya san su, kuma shi muke roƙa da ya karɓa daga gare su. Kuma abin da Allah Maɗaukakin sarki yake ba ma waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar yaɗa ilimi na wato sadaka mai gudana, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da ita a gare su. Sannan 'yan uwanmu waɗanda suka tsaya a kan kula, oh, akwai Zamani TV ma, Zamani TV, na'am, Zamani TV ga sunan kullum suna zuwa da su ake ɗaukan karatu. Karfe nawa zuwa nawa? 5 zuwa 6 su ma, na'am. To sannan akwai waɗanda suke ɗawainiya da waɗanda suke ɗawainiyar wato su kansa aikin kamara, a kullum ba fashi su zo su dasa wannan abin domin a yada ma al'umma. Ko muna gani yanda bayan Allah a ƙasashe daban-daban, akwai 'yan uwanmu wanda suke a tsallaken duniya, wanda ƙasa wadda take ba ta musulunci ba, waɗansu a China, waɗansu a America, waɗansu a Netherlands, waɗansu a Finland, ga sunan dai ƙasashe daban-daban wanda ta haka suke bin, suke jin cewa su ma azumi suna jin karatuttuka. Duk Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ba zan manta da 'yan uwanmu 'yan Hizba ba, ba sa bacci sai ka ce aljanu. Allah ya saka musu da alkhairi. Sun tsaya a majalisin tafsir da lokacin tarawih da lokacin tahajjud, da kula da tsayawa akan sintiri domin tsare dukiyoyin mutane da kuma hana cinkoso da rashin tsari, wanda a cikin haka har sukan saba ma waɗansu, su ma akan saba musu. Allah ya yafe ga baki ɗaya, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Da kuma na'ibai na wannan masallaci da ladanai da su ma suka tsaya, da masu sharan masallaci maza da mata, da masu tsayuwa akan hidimta ma masallaci. Duk abubuwa ne wanda suka harhaɗu, kuma jama'a sai a yi haƙuri akan tafsiri da aka yi, musamman saboda aiki da ake na faɗaɗa masallaci. An samu barazanar toshewar waɗansu wurare da toshewar waɗansu ƙofa da har toshewar ma magudanar ruwa, wanda duk an samu abubuwa. Kuma daga cikin to wannan duk muna fata a yi afuwa, kuma Allah yadda muna fatan aka gama wannan ginin al'amuran za su zamanto sun daɗa ƙara kyautatuwa bi idnillah. Akwai wanda suka yi hidima na sha'anin ruwa, saboda ruwa abu ne wanda yake buƙatuwarsa tana yawa a cikin wannan lokaci, saboda yawan waɗanda suke zuwa su kasance a cikin wannan ɗaki mai albarka, ɗakin Allah, kusan awa 24. Duk da an ce ba za a yi itikafi ba, amma mun san wanda suka yi itikafi. To Allah ya karɓa daga gare su. Abin da ya sa maslaha ce ta sa ba a ce za a yi itikafi ba, ba a ce ba za a yi ba, amma ba a ce za a yi ba. Saboda haka wanda suka ɗauka cewa ba za a yi ba, to shi kenan ba su ba, sun sauƙaƙa mana wato nauyin da dama ake ganin ba za mu iya yi ba. Wanda kuma suka ce tunda ba a hana ba za a yi, suka shiga, to Allah ya ba su lada. Mu ma kuma Allah ya ba mu kamasho a cikin ladan nasu, da wanda duk suka yi wannan hidima. Sha'anin hidimar ruwa tana daga cikin hidima da ta yi mana barazana sosai, amma Allah Maɗaukakin sarki ya fuwace. Akwai daga cikin bayin Allah wanda suka haƙa mana rijiya, mun yi musu addu'a a cikin wannan majalisi, da shi wanda ya jagoranci haƙa rijiyar da 'yan uwansa. Muna roƙon Allah mun yi musu addu'a kuma muna ƙara addu'ar Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, ya shayar da su daga ruwan Alkauthar. Sannan akwai wanda ya rinka kawo wato tanka ta ruwa, ɗaya daga cikin 'yan majalisa makwabtan wannan masallaci, da ya rinka kawo tanka-tanka ta ruwa ko yaushe, yadda aka yi bakin ƙoƙari cewa ruwa bai taɓa yankewa ba a cikin wannan masallaci, tare da yawan waɗanda suke zuwa. Duk Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da kyakkyawan sakamako, Allah kuma ya karɓi wannan ibada tamu. A zan nemi, na san babba ne zai fara magana, zan kai ɗaya za a yi magana, za a yi magana, za a ɗan yi ɗan bayani, za a ɗan yi bayani ko addu'a ranka ya daɗe. To kun to Malam Abdullahi ka yi magana sai Akan wakala Imam Ahlus Sunna zai dan yi, Imam Ahlus Sunna zai yi bayani, sannan kuma sai bafana ya cika mana da addu'a insha Allah. To ya wannan din za a ci eh?
Ne muwazi. Saka mu wannan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنوا dan ni'iman da Allah zai ba bayansa ba ni'iman imani da addini ba, to asara ce da tabewa. Duk abin da Allah zai baka ni'ima a rayuwar na duniya ba ilimin imani ba da addinin Allah, za ga akwai asara da tabewa a ciki. Duk wanda ya kalli kalmomin da mala ya amfani da su a ƙarshe wannan ayoyi, ya kewaye abubuwa guda huɗu ne, amma shi ya tarkiza kan abu biyu. Wannan ayoyin a kisa Annabi Suleiman da shanin da ya faru abubuwan, shi mala ya amfani da ilimin hadisi da ya hada da ayoyin. To amma ina sai ba mu kulasa bayan ya tara abubuwa guda huɗu, shi ya tarkiza akan abubuwa guda biyu wanda dan Najeriya shi muke buƙata. Bai fito karara ya gaya mana ba, amma ya mana gugan zana ya wuce a wannan wurin. Abubuwan farko, ana buƙatar cikakken mulki wanda Annabi Suleiman Allah ya bashi cikakken mulki, wanda wannan mulki kasaitan ya isa. Shi mala ya ishara kai. Shi ya zo kuma akan abin da ya shafi amana, shi ya yi mangaran kasa. To shi ya kawo kuma amana a bisa ilimi, ga ilimi ga amana, to kuma ga godiyan Allah. Waɗannan abubuwa huɗu mala ike ya tarkiza kansu: ilimi, amana, gode ma Allah, kuma da ƙarfin mulki. To shi ya tarkiza akan amana, amana da ilimi, wanda muke so mu rasa shi a yankin namu baki da Afirka. Ka ga mutum cikakken mutum wanda za a iya nuna annu da shi, amma ba shi da amana. Ka ga mutum da kamalan kaya da cikakken, ka gan shi ka ga mutum, amma yi mangana zaka yi hamai, bai san komai ba. Al'ada ce ya saka kaya amma bai san Allah ba. So abubuwan da muka rasa kenan muke cikin tashi hankali. To saboda malaye gugan zana ne halin da muke ciki, ba yanda za a yi mu ci nasara ba mu ba 'ya'yanmu ilimin addini ba da ilimin zamani, kuma ba mu nuna masa amana ba, mu samu shugabanci na gari. Zagin shugabanni da la'anansu ba shine namu ba. Masa addu'a da shirye da su da gina al'ummar da muke ciki shine abin zai mana amfana. Wannan shine hulasa abin da malam ya yi ƙoƙari kaɗa hankalinmu zuwa akan wannan kisan, inda akwai lokaci na san zai fada da fiye da wannan. Shi abu na ya zama dole wanda za mu faɗe shi abin da wannan masallacin mala ya shara kai, wanda al'umma baki ɗaya Afirka ko musulmi suna buƙata a wuri. Shi masallaci an gina shi ne don tarbiyya da ibada da kaunan juna. Ci wannan masallacin, duk wanda ya saba da nan masallaci, yau zuwa gobe zai ji daɗi ba shi rasa ina zai tafi. Wala zai rasa ina zai tafi, zai ta yawo ne shayin kwan biyu. Don abin da hadisai sun tabbata Buhari, Da Muslim da Sunan, abin da manzo Allah ya kwadaita da mu sallallahu alaihi wasallam mu yi shi a cikin wannan watannin, an tinkare shi a cikin wannan makaranta, a nan masallacin da wasu wurare, amma nan an fi ba da gudunmuwan da yawa. Farko Kur'ani, malai ƙoƙarin an tsaya tahajjudu hanyar guda biyu. Shekaran jiya na fatawa na ga ana soki wani soka da ban san shi ba, ni ban taba sai ko maka ba yi shi ba. An yi wani sauka nan daban wanda duk mutum zai zo zai ƙoƙari igan cewa na mutaba Qur'an da ake yi, an ba da Qur'an hakkinsa a cikin tare da sallah. Duk mutum da yake gida zai ƙoƙarin ga muta Qur'an an yi ƙoƙari an hada shi da sallah. Na biyu kuma tahajjudin da ake yi, ibadan da manzon Allah ya kwadatar da mu yin sallan nan, an ba da haƙƙinsa sallah, shine abin da zai kusanta da Allah a cikin wannan ranakun. Wanda ka gan yayi sakaici akan sallorin, wala ya sara. Wannan wuraren abubuwan yin sallah da tilawan Qur'ani shine abin da manzo Allah ya kwadatar da mu. Na abu uku wanda an wasafa kyautan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi iska mai kadawa, shine kyautan da manzo Allah ya yi a yanzu. Ciyarwan da aka yi na masallacin da za a yi sauran Kano, to ba za a samu 'yan fashin ba. An ciyarwa, an nuna rabo, an nuna cewa mutanen an san abin da ake yi. A duk waɗannan rahama ne daga Allah, daga makatar daga Allah. A nan muke gode ma Allah, kuma mun gode ma Allah, muna gode mu Papa Aliyu Harazimi. Allah ya gani, bawa Allah ya so mu, ya tarbiyantar da mu, kuma ya gan abin da yake so kafin Allah ya karɓi ransa. Shekaru 40 da ya wuce, inda mun yunkuro za mu yi abu, wallahi zai fito da tafsiri a kofan gidansa. Ina gan zan kauce, ni da malam zai sayar da mu da abokanan mu koya mana abin da za mu yi. Ta yanzu Allah bai karɓi ransa ba, ya ga abin da ya nema, kuma muna fata faffa Allah ya nuna maka wannan abin da kai mana lahira, Allah ya saka maka. Allah ya nuna maka abin da ka so mu yi, wanda iyakaci abin da zaka yi kenan. Har yanzu kuma kana mana nasiya baka ga ba abin da ka mana da addu'a da tarbiya da ƙauna. Allah Ubangiji fifita maka wannan halin a ranar tashin kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A cika mana waya.
Na gan dai da abubuwa. Ina kuka je kun je? Ai, na sani na gani, na ce kun je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وآله وصحبه أجمعين. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muna ƙara godiya ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya raya mu muka halarci wajen wannan tafsiri na bana, ba kaman bara ba da Allah ya sa aka yi shi ba kaman yadda aka saba ba. Muna gode wa Allah da ya mana wannan ni'ima kuma ya arzuta mu da ganin wannan lokaci mai albarka. Sau da yawa wani lokaci sai ya zama ba ni da wani kalmomin da zan faɗa game da ni'ima irin wadda Allah ya yi min, ba da alfahari ba. A kullum ina yin alfahari da ni'ima wadda Allah ya yi min.
Kamar yadda Malam Abdulwahab ya faɗa, Malam Abdulwahab da kuke gani, mahaifinsa aminin mahaifina ne. Ya turo shi daga can don ya zo nan ya yi karatu. A lokacin mahaifina yana limamin masallacin Juma'a na waje. Allah ya kawo Malam Abdulwahab ya zo da takarda wajen mahaifina. To, yadda Allah yake al'amarinsa, ni kuma sai gashi Allah ya kawo ni gidan. Na je domin kamar yadda na saba wajen mahaifina. Sai na tadda Malam Abdulwahab yana zaune a wajen. Malam Abdulwahab sannan baya jin Hausa, sai Larabci, sai harshensu na can na garinsu. Mahaifina ya ce, to ga wani ɗana da aka aiko min daga Togo, ya zo domin ya zo ya karatu a nan Najeriya. To mu nan Fage ba mu da malamai, saboda haka za ka tafi da shi gidanka, ka je ka haɗa shi da inda zai yi malaman da zai yi karatu. Na ɗauko Malam Wahab na taho da shi, na zo na same shi a ɗakinsa da yake zaune. Na ce, to ga wani ɗan uwa na kawo maka wanda baffa na ya kawo ni. Na haɗa su suka zauna a ɗakinsa shi da shi. Sannan na haɗa shi da wuraren da zai nemi karatu da sauransu. Alheri duk inda ka yi shi, wato sai kaga kuma ya inda ya tsira. Malam Abdulwahab shi ne ya yi sanadiyar zuwan Dr. Bashir jami'a ta Madina. Shi ya fara tafiya Darul Hijra, ya je makaranta Makka, saboda irin alaƙar da yake da su da mutanen can, kuma yana ta ba da labarin yadda Dr. Bashir yake a nan da sauransu. To su kuma suka yi kwaɗayin sai sun ja shi. To alhamdulillah, ta kan Abdulwahab ne dai aka yi wannan alherin. Haɗuwarsu da Abdulwahab ta zama mana babban alhairi. Shi ƙannansa za su iya ba da bayani akan wannan, shi ma kuma iyalinsa da 'ya'yansa za su iya ba da labari akan wannan. Saboda haka abin da muke so mutane su kula da shi, mutanen da suke yin soyayya saboda Allah. Kun ga al'amarin nan ya taso ne daga kan iyayenmu, mahaifina da shi mahaifin shi, wanda suke duk shugabanni ne na addinin Musulunci. To wato alaƙar su ita ta jawo aka haɗu su, haɗuwarsu ta zama mana alhairi mai yawa. Gashi a nan Kano, gashi Malam Abdulwahab gashi ya zama mutumin Kano, mun haɗiye shi ya zama mutumin Kano, ba zai koma sai dai je can da ziyara. To haka dama al'amarin Allah yake. Wannan shine alherin da Allah ya wa Kano, kuma ta wato martaba irin abubuwan da iyayenmu suka tarbiyyantar da mu. Muna roƙon Allah ya bar mu akan irin tarbiyyar da suka yi mana ta riƙe kitabu da sunna, wanda shine arzikin Kano, shine arzikin ƙaruwar Kano, shine arzikin suturar Kano, da inda Kano ta yi fice game da dukkan waɗansu abubuwa. Saboda haka a kowane lokaci ina cike da godiya ga Allah na irin abubuwan da na yi musu. Na sha fama da su saboda 'yan zafin kai ne. To, amma alhamdulillah, alhamdulillah, duka duk zafin kansu, idan in an yi musu magana da ni da Grand Kadi Idris Kuli Alkali, Allah ya gafarta masa, wato duk lokacin da muka sa su a gaba muka nuna musu abubuwa, da Professor Shehu Galadanci, murshid na Abuja yanzu, suna daga cikin wayanda mu ne muke tankwara su, muke dora su akan hanya yadda zai zama ba a sami wani abin da yake ba daidai ba. Mun gode wa Allah akan wannan, kuma ba ƙoƙarinmu ba ne, wato baiwa ce daga Allah, mawafaka ce daga Allah, kuma mun gode masa akan wannan. Muna ƙara godiya, gashi dai Allah ya raya mu, muna nan muna ja dai, ana tafa dai. Mun gode wa Allah da ya raya mu, muke ganin wato irin abubuwan da muka yi 'Yan tsakinmu gashi sun zama manyan zakaru. Mun gode wa Allah da wannan ni'ima wadda ya mana, kuma Allah Ubangiji ya ƙara mana ita. Kuma kamar yadda Malam Abdullahi ya faɗa, da ita zan rufe. Jama'a su yi ƙoƙarin yadda za su sa 'ya'yansu a kyakkyawar hanyar kyakkyawar tarbiyya, wato na samun ilimi mai kyau mai amfani. A kusan yanzu kowa ya fahimta ya kuma yarda cewa wato mutum ba sanin ilimin addini ya ba, komai matsayin da ya kai a ilimin boko daga baya zai zo yana da na sani, riƙa burin kuma yana so ya san yadda ilimi na addinin musulunci yake. Saboda haka ga wayanda suka nakalci addinin musulunci zai zama abubuwa za su zo musu da sauƙi, kuma za su zo musu da mafi mafi alheri fiye da yanda in kaifi ɗayan suka tsaya. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, kuma Allah ya maimaita mana mutanen da suke ta ɗawainiya da mu da wanda suke ta addu'o'i na alhairi. A kowane lokaci ina gamuwa da mutane da yawa wanda waɗansu ban san su ba. Idan Allah ya so ya ɗaukaka ka ta kowane hanyoyi yana iya ɗaukaka ka. Sakamakon ɗaukakar waɗannan ‘ya'ya nawa, ni kaina na samu ɗaukaka mai yawa wadda an muka haɗu da mutane da yawa saboda irin yadda Allah ya ɗaukaka su, ni ma kuma mutanen suna yabo, suna ta burin ya zama ina ma su ne suka samu haka. To mun gode wa Allah, wannan nima ce daga Allah, ba wai zaɓi na ba ne. Kuma daman wannan mu abin da ya kawo mu Kano kenan, iyaye da kakanni, harkar ilimin addini ce ta kawo mu Kano, muke zaune a Kano, kuma ita muka zo yi, ita muke yi, kuma har gobe ita muke, kuma ita za mu ci gaba da yi har zuwa tashin alƙiyama. Allah ya mana muwafaka, Allah Ubangiji ya kara mana sutura baki ɗaya. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu. Allah ya sa Alƙur'ani ya zama hujja a gare mu, ba hujja a kanmu ba. Da waɗannan kalmomi nake sallama, Allah ya sa da mu da alhairi. Allah ya sa za mu sake saduwa.
Mana addu'a, ka mara addu'a
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Mi salati 10 ga annabi. اللهم يا علام السرائر، يا مقلب القلوب، يا نور النور، يا دائم كل شيء يزول غيرك، يا حي يا قيوم، كل حي يموت سواك. نسألك ربنا بجاه محمد عبدك ونبيك ورسولك وبحرمته عندك ومكانته لديك أن تغفر لنا جميع الذنوب وتستر لنا جميع العيوب وتيسر لنا جميع الأمور وتفتح لنا أبواب خيراتك وتميتنا على دينك وتجيرنا من غضبك ومقتك وعذابك بقدرتك أنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. نعم المولى ونعم النصير. اللهم إن العلم عندك وهو محجوب عنا ولا نعلم أمرا فنختاره لأنفسنا فقد فوضنا إليك أمرنا ورجونا لفاقتنا فارشدنا اللهم إلى أحب الأمور إليك وأحمدها عندك عاقبة بجاه قولك دعوني أستجب لكم. دعوناك يا رب الأرباب فلا ترد أيدينا خائبة وأنت أهل المعروف. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما وآتنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ولوالدينا ولأئمتنا ولمن سبقنا بالإيمان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.